Noman rani na daga hanyoyi na ƙara haɓakar arzikin kowace al'umma. Haka ma ana buƙatar sa domin ƙara yawaitar abincin ci, musamman kayan marmari da ake buƙata a tsawon shekara. To sai dai manoman rani a ƙaramar hukumar Jibiya na kokawa akan abin da suka ce na yi musu ƙafar ungulu, wato sauyin yanayi da rashin tsaro, wanda suka ce sun haifar da rashin sayen kayan gonakin nasu, kana sun haddasa rage yawan abin da suke samu bayan cire amfanin gonar. Malam Muhammad Marzuk ya bayyana wa Katsina Beat TV cewa al'amura na ƙara dagulewa saboda illar da rashin tsaro ya haddasa musu.
Gaskiya rashin tsaro ya shahe mu sosai, saboda matsalar da aka fuskanta lokacin da akwai tsaro, mutane da dama na shigowa nan, hannun daji ake biyo ka a sai abubuwa. Amma yanzu rashin tsaro, za ka yi abun ma za ka ga sai a hankali. Kai kanka ka zo aikin kana tsoro, kana tsoro irin yanayin abubuwa, komai ya yi tsada. Gaskiya ya ragu sosai, saboda shi wannan aiki ne na noman rani, aiki ne wanda yana buƙatar jari sosai, sai da kuɗi na kirki ake wannan.
Shi ma Mustapha Lawal, wanda ya kwashe shekaru 15 a sana'ar, ya ce ko alama gwamnati ba ta taimakon su. Har wa yau ya ce abokan hulɗar su daga ƙauyuka sun daina zuwa saboda rashin tsaro.
Eh to, saboda kaga ai akwai mutanen da ke zuwa daga ƙauyuka, sukan zuwa saye, to babu su, duk an kora su. Ha gani wa zai zo ya so? Sai ɗan gari wanda shi zai zo haka da sauransu kuma. Amma yanzu mutanen ƙauye gaskiya mu ba su cika zo mana ba ko ba. To gaskiya tallafi, mu ba wani tallafin da ake mana domin Allah. Duk abin da aka yi maka faɗi gaskiya, ko ba haka ba ne ba, ba wani tallafin da ake mana. Idan aka yi
Manoma kamar Ahmad Bube Sheikh ya ce wurin kamfanoni masu zaman kansu kawai suke samun sauƙi, ba daga gwamnati ba.
To, cikin shekarun guda 5 inda akwai wani tallafi zan ce a samu, sai wani kamfani na tumatir wani ake ce ma UTC. Ta hanyar shi muka ba gwamnati ba ne, nan gwamnati ne. Ya zo ya ba mu taki da janareta da injin ɗin feshi da kuma maganin feshi. To amma irin gaskiya sai bai kyau ba.
A kullum addu'ar manoman dai bata wuce su samu kyakkyawan yanayi da tsaro tare da tallafi daga gwamnatin tarayya da ta jihar Katsina ba, domin su ci gaba da aikin nomansu. Kamar da yadda suka bayyana cewa gwamnati na ikirarin a koma gona, to ko an koma gona ba za a samu ci gaba ba idan ba tare da tallafi ba. Muhammad Babangida, Katsina Beat TV.